To fa, wata sabuwa. An buƙaci hukumar DSS ta kamo Sheikh Ahmad Gumi ta yi bincike akan alaƙarsa da 'yan bindiga. Wata ƙungiyar farar hula mai suna Coalition for Peace in Nigeria (COPIN) ta yi kira ga hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta gaggauta kama fitaccen malamin addinin Musuluncin nan mazaunin jihar Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, ta tuhume shi bisa zargin da ake masa na hulɗa da 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda. A cewar ƙungiyar, ya kamata a gayyaci Gumi ya amsa tambayoyi, duba da yadda ya riƙa shiga dazuka yana magana da 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da ke barazana ga tsaron ƙasa, sannan da yadda kuma ya ci gaba da kira ga gwamnatin tarayya da ta yi wa 'yan ta'addan afuwa akan duk abubuwan da suka aikata. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa, Pharmacist Emeka Ekobi, da Hajiya Faith Yakubu, sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa. Ƙungiyar masu fafutukar neman zaman lafiya a Najeriya ta ce Gumi yana da bayanai da dama da zai bayar kan ayyukan 'yan bindiga, musamman waɗanda ke aiki a yankin Arewa maso yamma. Ƙungiyar dai ta matsa lamba kuma ta dage akan cewa a gaggauta kama malamin tare da gurfanar da shi a gaban kuliyar Manta Sabo, musamman ganin yadda aka kama Tukur Mamu, wanda shine ke magana da yawun Sheikh Ahmad Gumin. Ƙungiyar kuma ta ƙara da cewa kama Gumi yana da matuƙar muhimmanci wajen gudanar da zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, la'akari da yadda zai baiwa hukumar leƙen asiri wasu muhimman bayanai masu inganci akan haƙiƙanin wuraren da 'yan ta'addan ke aiki da kuma yadda har zai kai ga a iya kama su. Ƙungiyar kuma ta yi barazanar shirya zanga-zangar lumana a Abuja da sauran garuruwa idan har hukumar leƙen asirin ta kasa gayyatar Sheikh Gumin domin ya amsa tambayoyin. To sai dai kuma wasu suna ganin cewa tunda shugaban ƙungiyar na ƙasa mai suna Emeka ba musulmi ba ne, Kirista ne, sannan kuma sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa wato Faith Yakubu ita ma ba musulma ba ce, don haka ake zargin cewa akwai wata maƙarƙashiya akan lamarin. Wasu dai suna ganin cewa wannan ba komai ba ne face tsantsar makirci, kuma an shirya shi ne kawai domin a ɓata sunan addinin Musulunci. Saboda su dai ƙungiyar kamar suna zargin cewa Sheikh Ahmad Gumi yana da hannu dumu-dumu akan duk wani ta'addanci da rashin tsaro da suka addabi Najeriya.